Miki da alkhairi. Kai tsaye yanzu a gabanmu akwai bayanin sarauniyar sharifai ta jihar Kano, garkuwa ko ta matan Najeriya ta Arewa akan harkokin itatuwa da ciyayi, ita ce Malama Sharifiya Fanna. Allah ya saka da alkhairi, ku ba ta guda.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma uwarmu, mamanmu, uwa goya marayu, an ce mai uwa a gindin murhu baya yunwa baya kuka.
Ba zai ci tuwon ba miya ba.
A Hajiya Pharmacist the General Zainab Ujudu Sharif. A mai girma Profesa, uwarmu mai jin kukanmu, wadda ta yi tsalle duk da matsayinta na profesa ta ce tana yi da mu masu maganin gargajiya, ta shigo cikinmu don ta taimake mu, Hajiya Profesa Maryam Mansur Yola. A mai girma SSA na maganin gargajiya, uba ga maganin gargajiya, wanda idan yana wucewa bitsin rai ko bishiya ya ganshi sai ya ce masa ranka ya daɗe, wanda shi tsabar ilimi na magani da yin magani ya sa shi ma ya zama magani. Ka kalle shi ka warke, ka yi magana da shi ka ji sauƙi. Malam TMP Kamisu Kibiya. Mai girma babana, ubanmu, sarkin maganin gargajiya na jihar Kano, wanda bawan Allah nan albarkacinsa ne nake cikin masu maganin gargajiya. Lokacin da na je wurin shi, na je ne na karɓi certificate kawai a matsayina na practitioner, ya zama na ina da shaida na an tantance ni kuma an amince da practice ɗina. Abinda na je nema, na je su tantance ni a masarautar magani ta jihar Kano. Wurin yi min interview sai ya fahimci ai ni ba wacce zai bari ba ne kawai, dole in zo a tafi da ni. Bisa umarninsa ya ce zai mun sarauta na sarkin yaƙin maganin gargajiya ta jihar Kano. Ni kuma na faɗi na yadda, na amince, na karɓa. Shine wanda ya fara jefa ni cikin masu maganin gargajiya, sarkin maganin gargajiya na jihar Kano, Alhaji Dr. Rabilu Abdullahi Aman Afuwa. Sannan Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Sannan mai girma sarkin baka na jihar Kano, ubanmu, babanmu, manyanmu wanda suka ɗaure wa maganin gargajiya gindi a duniya baki ɗaya. Sannan kuma mai girma shi ma babanmu Dr.
Yunusa, TMP Yunusa na Bango, sarkin aska.
TMP Inusa na Bango, sarkin aska. Sannan muna tare da babana TMP Sharu Dan Wali. A matsayina na sharifiya, mahaifi ne tammi a gare ni, tsofaffin shagwagwarmaya a wannan harka. Sannan masu girma, a yi mun afuwa, in zan tsaya ina mai girma mai girma, zan kwana ina mai girma, ba zan faɗi abin da ya kamata ba. Masu girma ciyamominmu, musamman ciyaman na Modern Traditional Medicine Practitioner kuma wazirin
Abokin tafiyan manya.
Alhaji da masu mukaminmu da practitioners ɗinmu da baƙinmu, Da duk mai wani ruwa da tsaki a harkar traditional medicine practices, ina mana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na yi mana sallama irin ta addinin Musulunci.
Ci gaba da bayanin ta kuma saurara, ku yi haƙuri.
Kafin na ce komai, ko da na ɗan ƙaramin mintuna ne.
Assalamu alaikum. Sharifiya tana cikin bayani, alhamdulillah, sai ga mai girma babban kwamandan Hizba na jihar Kano ya zo a matsayin wakilin gwamna a wannan taro. Wannan taro namu ya samu tagomashi. Kar ku manta Harun Muhammad Sani Ibn Sina.
Da maza traditional medicine practitioners, mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah. Igiyar mu ta kai ta cimma ruwa. System the General Hajiya Zainab Ujudu Sharif, Allah ya mata albarka. Ita ta tona rijiyar da ta yi mata duk abin da za ta yi mata, ruwa ya tsatsafo, kuma ta ɗauki igiyar da gugar ta jefa cikin rijiya mu sha. Matan nan ta gama samo waje, ta yi ban ruwa, tsuron ya fito, ya fitar da 'ya'ya, ya nuna, ta girbe, ta kawo mana gida, sauran mu sarrafa shi mu ci. Ta san irin kokowar da ta yi, Allah Ubangiji ya kafa mu a ƙarƙashin Federal Ministry of Health, a ƙarƙashin hukuma ta lafiya, a cikin likitoci, a cikin doktoci, sai da ta kutsa, ta kutsa, ta kutsa, ta kutsa, ta sama mana gida, ta sama mana falo, ta sama mana ɗaki, ta sama mana gado, ta sa mana katifa, katifan ma semi orthopedic. Ba sai mu kwanta mu ta me ba, mu ta bacci. Dan guntun ciwon kunkumi da gajiya duk ya tafi. Aikin da ta yi, in zan tsaya in dinga lissafa mana ba zai lissafa. Bayan da Allah ya saka wannan a Federal Ministry of Health, baiwar Allah na ta ce bai ishe ta ba. Ta fara bi state by state, ta ce sai an yi mana board. Idan aka yi mana board, a yi mana TCAM department. Baiwar Allah nan kullum tana cikin faɗi tashi, shige da fice, an gaya mana a baya maganinmu, mu samu training mai kyau, mu yi good practice, mu samu me, mu samu me, mu samu me. Gashi Allah ya cika mata burin.
Kano ce 'yar
Gashi ta zo gida, ta zo ta assasa duk abin da zai ba masu maganin gargajiya
a cikin jihar Kano da kewayenta baki ɗaya.
Amma kun san abin da zai ban sha'awa ko ya ban sha'awa, ko kun san me abin burgewan? A iyaye na, amun afuwa, abin da zan faɗa. Mace ce ba namiji ba. Mace ce duk ta wannan abun fa. Ya sai ta murje gaba ɗaya. Ita in ka kalle ta ba za ka ce mace ce ba, in ta kalle ta ba za ka ce namiji ba ne, akan gwagwarmaya da take mana mu masu maganin gargajiya. Ministanta na lafiya, Minister for State, in ya tashi zai magana akan ta, the general yake ce mata, the general. Saboda haka ina son mata mu tsaya mu zage dantse akan wannan sana'a tamu, mu yi koyin wannan uwa ta mamar mu. Dan Allah dan Annabi mu dinga sa ta a addu'o'in mu. Allah ya saka mata da alkhairi. Sannan bayani da zan yi, minti 2, a man afuwa, minti 2.
Maganin gargajiya mata daga hannun iyaye mata, saboda mu ne da reno da kulawa. Sirrin likitanci da iliminsa gaba ɗaya daga hannun mace ya fara fitowa. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe ne har ya fita daga hannunmu. Saboda haka mu yi ƙoƙari yadda tarihi ya nuna, mu tsaya mu yi good practice akan abun da ya kamata. Gashi.
Ya turo wakili. Assalamu alaikum, alhamdulillah. Sharifiya kenan. Na tabbatar abubuwan da Sharifiya tarihi da al'adu ta jihar Kano, wakiliyarsu ta shigo, kuma dama jawabinta ne akan takarda. Da haka ba hutu, ranki daɗe, aikinki ya zo. Dama bayaninki ne akan takarda, ranki daɗe.
Assalamu alaikum. Billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Masu waya za ku yi, kun zo kuna waya za ku yi magana.
Dan Allah tun da
Mai girma.
Sauka ƙasa da Allah. Ku yi haƙuri. Kai ka sauka ƙasa tun da ba wannan kake ba. In mun faɗa ma ka ringa ji. Ka gane ko? Ni aiki na nake yi. Ka sauka. Kowa ya sa ka dan
Ɗauka za ka yi sai ka dawo ka ɗauka. Irin ku zo ku ɗauka da bambanci. Ranka daɗe, sun kare.
Wannan bidiyo. Sun isa wa'annan ku da a'a wannan ku ya ku wannan ku dan Allah ƙasa.
Ni ce
Dan Allah, dan Allah ku ƙasa.
Ministry of Tourism.
Allah ka ce maka fa.
Culture Kano. Zan yi magana ne akan Rajista.
Ban Allah.
Dan Allah masu maganin dan Allah tarihi da inganta al'adun gargajiya. A yanzu baya masu maganin gargajiya suna zuwa suna rajista. Ban san dai ya aka yi ba abin ya tashi daga History and Culture Bureau, ban san inda aka koma ba. Amma wani lokaci bayan mun yi ƙoƙarin mu dawo da rajistar su su ci gaba da yi, abu ya ɗan ci tura. To amma yanzu ina so in nuna muku mahimmancin rajista da History and Culture Bureau. Wata idan kuna da rajista da History and Culture Bureau, duk wani ƙorafi da kuke da shi tare da gwamnati zai fi muku sauƙi, saboda za ku zo da kowane irin ƙorafi ne na rajista wannan hukuma. Duk inda hannun kuma bai kai ba, inda wannan rajista hannu zai iya zuwa. Duk inda ba a san ku ba a duniya, za a iya sanin ku tare da wannan rajista, saboda wannan hukuma ta History and Culture Bureau ba inda ba ta shiga masu maganin gargajiya, wanda inda a ce kuna da rajista da su, dole su sa ku a ciki. Ba inda ba sa shiga. Yanzu haka za su suna shirye-shirye, wasu za su tafi Spain, wasu za su tafi Romania a ƙarshen shekarar, ƙarshen wannan watan da muke ciki, insha Allah.
Allah kai mu lafiya.
Kuma duka nune-nune sama muku guri na shuke-shuke, na irin tsire-tsire da ake amfani da su na magunguna, ba sai an tafi nesa ba. Sannan duk da haka, wannan rajista idan da akwai ta, za a iya samun dama na tsara yadda magungunan suke, yadda za su fi sauƙin shiga a duniya. Watan duk abin da za ka yi a duniya yanzu, advertisement da packaging shine gaba. Duk inda maganin ka ya kai da kyau da to in baka da kyakkyawan packaging, baka da kyakkyawan, in baka
Yanzu ina wajen wani taro, zan kira ka yanzu, ina dan fita.
Zai shiga ba. Saboda haka wannan rajista ina ganin tana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Insha Allah, Allah ya bada sa'a.
Allah ya saka da alkhairi wakiliya daga History. Amma dai kamar yadda ta faɗa, ba ta san yadda aka haihu a ragaya ba. To Allah ya saka da alkhairi, masu maganin gargajiya sun ji saƙonki, kuma insha Allah subhanahu wata'ala za mu tattara masu maganin gargajiya su rinka duk wannan yi magana ya aikata makaruhi, in ya maimaita ya aikata laifi. Yanzu mai gaya mai aiki ce za ta yi bayani, da haka akwai wajibi na a yi shiru. Ansitu fastami'u laha wa ansitu. Ba karatun Qur'ani za ta yi ba, amma abin da za ta yi magana a kansa wani abu ne wanda yake wajibi a gare mu mu ji Mu kuma saurara, mu kuma kiyaye, da haka mu daure. Da Allah, ko fitsari kake ji, ka riƙe shi don ka ji wannan jawabin. Salamu alaikum.
Hajiya Zainab ƙarshen zance, dandalin alƙiblar farilla ce, wasa ki farar dabara ce, samun ki gare mu riba ce, to in ne magana ta mutunci ce, mun ɗau Zainab mun yo dace.
Cika alkawari ibada ne.
Zainab a gare ta gado ne.
Sabuwa mai asalin zane, Rabbi ya mata shi bugaka ne, zanen ƙwarya baduku ne.
Zainabu, ya Allah ya kare ki, ya biya miki duk buƙatar ki, ya cika miki duk muradin ki. Zainabu ce garkuwa.
Me raba mu da damuwa.
Ga mu kai miki sabuwa.
Gari ya yi, kai ma ka yi. Waɗannan mutane.
Lokacin da ya dace a ce sun
Fara da bismillahi ar-Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mai girma mai wakiltar gwamnan jihar Kano,
Ai
sarkin mai maganin Kano, sarkin aska, na fi shekara 20 da saninsa, sai gashi mun daɗe ba mu haɗu ba sai yau. Manyan baƙi, manyan sarakuna na ɓangaren magani, ba sai na tsaya tun na faɗi sunanku ba, saboda abin da ya kawo ni, na zo da saƙo ne in gaya muku. Saƙon da aka bani tun daga gwamnatin jihar, gwamnatin Minister of Health zan ce Abuja, in zo in sanar da masu maganin gargajiya, gata nan gata nan ku, abubuwan da ke faruwa na alheri wanda ya kamata ina kishi in ga cewa babu Kano a ciki, amma da Kano ba sosai yadda nake so ba. Ina matuƙar farin ciki da na ga manya-manyan nan da suka zo. Muna muku sannu da zuwa. Mata, sannunku. To maza ma sannunku. Duk TCAM department wata department ce da gwamnatin tarayya ɓangaren lafiya ta kafa. Yanzu shekara shekara ba abin da ta sani shine harkar maganin gargajiya, da ma na gargajiyan can ƙasar waje mun haɗa da su. Amma abin da ke faruwa shine kullum muna yin aikin mu Abuja, muna harkar maganin gargajiya, amma ba ma ganin mutanen mu suna zuwa. Duk abin da ake yi sai in ga mutanen kudu ne suke zuwa, ba ma Yarbawa. Sai kaga duk abin da ya shafa za ma su biya kuɗi da kansu su zo su ga wannan taron, saboda suna neman ilimi da ƙari da sanin abin da gwamnati take ciki. Sai su koma su zo nan gurin ku su kwashi itatuwanku, su je can su haɗa magani. NAFDAC ta ba su namba, suna miliyoyi a cikinsu. Akwai wanda zan ce ya yi haura biliyan 3 da baya. To me kuke ciki? Tun da muka fara nema mu ce ku yi ƙungiya yadda gwamnati za ta tafi da ku, shekara wajen 18 muka kafa nan TMP, gwamnati ta kafa. Muna gurin tun da ƙarfe 10 na safe zuwa 10 na dare. Aka ce duk sai kun haɗa kanku a samu ƙungiya guda ɗaya da gwamnati za ta riƙa yi. Sakamakon wannan taron shine Professor Lawan Bichi ya zama president. Aka zo ana tafiya. To daga baya dai ita ƙungiyar ma ni ban san dalilin kafa ta ba, ba su yi abin da suke so ba, ba su yi abin da ya kamata ba. In kana ƙungiya ba ta maka amfani, to me amfanin ƙungiyar? Mun ba ci gaba, mun ba nuna muku hanyoyi, mun ba taimakon jama'a, mun ba Taimakon juna, to ni ban ga amfanin ƙungiyar ba sai son mulki. Wannan ya ce shi ne, wannan ya ce shi ne ciyama, wannan ya ce kaza. To ai ƙungiyar da muka sani a duniya, in an ce Bature zai ce maka the purpose of association, dalilin ƙungiya shine a amfana, a taimaki juna. In wani abu ya zo, in ma neman rance ne, a tafi tare. To mu dai ƙungiyar ku sai muke gani ba abin da ake yi. Waɗansu su zo, ina neman in san mutane masu maganin gargajiya, sai in ga idan nan kullum su ne kaɗai, su ne kaɗai masu maganin gargajiya. Ina ne? Ku kawo mun waɗansu. Su kaɗai ne suke zuwa. Don yau in ba ku sani ba, yau rana ce, ranar wanka ba a ɓoye cibi. Na ce to bari in gaya muku duk tarihin da kuke ji, in ƙaryayyaki ake zuwa ake gaya muku, to an ce waƙa a bakin mai ita tafi mai daɗi. To duk sai mu ga, ni ce a'a, ni masu maganin gargajiya, sarkin baka ban taɓa ganin ka ba, sarkin aska ban taɓa ganin ka ko ban ji labarin ka ba. Mu mun san irin ku ne masu magani, amma jabun ku sai su zo su ce su ne masu magani. To da aka zo na ce to za a sake kiɗa da kuma rawa dole. To balle su na TMP ta kai gwamnati ƙara, kun taɓa ji wanda za ka kai gwamnati ƙaran da ta kafa ka? To akwai board of trustees. Sanda aka kafa su muka ce board of trustees ku yi shekara 5, ku kuma executive ku yi shekara 3 ko 4. In kun gama sai a sake zaɓe, kowa ma yana son ya yi mulki. To ashe da muka koma suka je corporate affairs, suka je suka canza board of trustees, suka ce su har ma har mutuwa. Mu ba sani ba. To yanzu duk a cikin su 13, ina ji guda 11 sun mutu, sai biyu. Kuma sai suka yi ƙara. Muka ce ku zo a sake zaɓe, sai suka yi ƙara. To aikin baya tafiya. To sun kai mu ƙara sai mu shiru. To ya za a yi masu maganin gargajiya su ci gaba? Me wannan abun? Duk kuma dama so ake kar ku ci gaba. Na gaji da yaƙin nan ce kaza sai ni kaɗai. To in ban samu haɗin kan ku ba, waɗansu a cikin ku daga masu zage-zage sai masu ƙarya sai masu sharri. To gaskiya ne take, duk yadda za ka wuce. To da na ga cewa haka suke, sai muka canza tsari. Sai muka ce mu yanzu database za mu fara. Database shine iya wanda ya san masu magani. Mu san local government ɗinku, mu san wane ɓangaren kuke yi, ina ne naku, don wannan zai taimaka mana gaba. Ga zancen council ya tashi. To a cikin ku waɗansu suka ce a'a, menene, menene, maybe sun saba ana muku abu da ba daidai ba, ka san canji ya zo ba a so. To amma in za a yi daidai sai an bi daidai. Duk da ciwo ka saba kana wannan abun ba haka ba ne, kana jin daɗin sa, dan duk kowa ya amfana. To shi ne kuka ji wata ƙungiya da ta zo, dan in an je za a yi magana sai sunan TMP su zo su ce su kai mu ƙara. To in an kai ka ƙara za ka ci gaba da aiki ne? Sai muka ce to ku da kuke database, ku je ku haɗa kanku ku kafa ƙungiya. Dama ai constitution ta ce duk inda kake so ka zama, kowane ƙungiya kake kai. Shi ne kuka ji aka ce Modern Herbal Traditional Medicine Practitioners of Nigeria, wanda shugaban nasu Ibrahim Dada na kowa, da ya sani da ya zo ya ce ko minti ɗaya a bashi, an kira shi zai gaida ku. Gashi fa shi ba wai wani mai ilimi sosai ba ne, amma in ka ce haɗo maka masu maganin gargajiya 1000, zai haɗo, zai zo su. Duk ya riƙa kasu suka yi rajista. Wannan form ɗin aka riƙa sai da shi 25, 25,000. Amma dalili form ɗin nan inda ake takardar kuɗi nan aka je aka yi wannan form ɗin, saboda ba ma so jabu, in ka ba wani guda ɗaya ya je photocopy ya sayar. To ba wani number one, mutum ɗaya ne har abada, ba wani number two, ba wani number one. In ka je ka ba wani number one, akwai wani magani da zai nuna cewa wannan jabu ne. To kuka ga shi sa aka yi wannan, kuma kuɗin da ake biya gwamnatin tarayya take biya. Me isa muka yi wannan? Za a zo a ce masu maganin gargajiya su waye su, su talauci ne, menene? To yanzu kuma in ji Bature ko kuma in ji gwamnati, ku ce you are stakeholders in government, saboda kun biya kuɗi. To wannan kuɗin naku ai kuɗin gwamnati, asusun gwamnati ta shiga. So kuna da bakin magana. Wani abu ana dubawa saboda gaba.
To aka yi rajista, yanzu suna cikin yi, waɗansu suna cikin, amma yawanci sai in ga Yaraba ne suka fi yi, Inyamurai ne suka fi yi. Ku sai ku tsaya ana surutu. Sai kwanan nan da muka samu irin su mutanenku da suke wakiltar ku suke zuwa Abuja suka fahimci wannan abin, shine suka zo suna gaya muku. To gaskiya in kuna so ku ci gaba, ku bi abin da gwamnati ta ce, saboda ba wanda zai taimaka muku kaman gwamnati. Ko ba kwa son gwamnati, ita za ta taimaka muku, ko gwamnatin tarayya ko gwamnatin state ko local government. Saboda masu maganin gargajiya, mu kamar yadda muke gaya musu, muke cewa su ne farkon mutane da kowane ɗan adam zai fara magana akan harkar lafiya, ko ba haka bane? To gwagwarmaya da muke da likitocin kenan, mu ce musu, in ji, what we say is that you are the first point of call at the community level. Wanda zai ce a je ka gidan wani mai bada magani, dai ainihi mai bada magani ne, ba masu jabon ba da muke gani. To shi yasa kuka gani states aka ce yanzu muna kokari, ita gwamnatin tarayya ta ba da approval a kafa abin da muke ce Traditional Complementary Medicine Council. To ita council ita ce za ta zama a can gwamnatin tarayya, ita kuma a state board ake cewa board. To kuma gwamnati tunda ta kafa, gwamnatin tarayya ta kafa TCAM department, muka ce kuma state ku kafa TCAM department. Kaga mai maganin gargajiya ya san inda zai zo. Me isa in kuka zo Abuja kai tsaye? Me isa? Saboda gidanku ne. Ko akwai wanda zai isa ya hana ku? Ai ko kun zo za a ce a TCAM ne. To gwamnati ta kafa. Ina so a ce yau Kano Ministry of Health TCAM kuma kuna da shi, kuje. Kuma a ce board kuna da shi, kuje board ɗinku. Saboda in ba kun yi haka ba, ba za ku gane abin da kuke ciki ba. Amfanin da ake so, ita gwamnati ba ta yin jita-jita, tana da dokokinta da tsarin da take bi. To in kuka samu board, akwai dokoki da tsari da za a bi a cikin ku. In an ce board, ba wai za a kawo muku baki ba. A cikin yadda aka kafa ake zancen board, dole akwai masu maganin gargajiya a ciki wanda za su jagoranci wannan tafiya. To shi isa mun ji daɗi da muka zo yanzu kwana na wajen 3. Last week na zo na yi board meeting, ina board member ta Aminu Kano Teaching Hospital. To da na gama sai kuma na ce wannan sakon da aka bani duk an je state state, na ce ina Kano ku banni, ina maka, na ce ku ajiye sai na zo, ni ce zan ji jagoranci zuwa ta Kano. Saboda in ka ga nan gida za ka sake, ni zan san magana ku, zan ɗauki ƙorafin ku, duk abin da kuka gani ni sai in gane, mu yi magana mu san yadda za mu kai wa gwamnati. To kun ga alhamdulillahi, muna godiya zuwan nan da muka yi akwai haske. Allah ya tabbatar muku da bukata. To in ba haka ba ai taron nan yau kuna ganin manyan baƙi a dalilin me? Gashi wakilin gwamna za mu gaya muku jiya da muka zo, kan mu zo muka ce bari mu tattara ƙorafinku mu san me za mu miƙa gwamnati. Shi isa ran da muka zo ziran Tuesday muka stakeholders meeting ko muka samu manya-manyan ku muka yi meeting da su, ku gaya mana me ke damun ku, saboda in mun je gaban gwamnati mu ce gashi gashi gashi. To Allah ya taimake mu muka wannan taron har dare, sai da aka yi sallar magariba aka dawo muka ci gaba da taro. Duk muka gane korafin ku muka rubuta, muka ce to in mun je gaban gwamnati, in mun je gaban Ministry of Health, ga abin da za mu. Kuma na gaya muku ba na jin tsoron kowa sai Allah, kuma ba na jin tsoron yi zancen maganin gargajiya a gaban kowa, saboda na san daidai ne, na san daidai ne. In bature zai mun magana ce zo mu je ka karanta nawa, in ka karanta nawa sai mu zo mu yi magani. To dama tun da na san zan yi yaƙin maganin gargajiya, sai da na tabbatar ba zan ma muku gadon ba cewa yana jini na, amma sai da na tabbatar na yi mukamin ilimi, na koyi maganin gargajiya, na je India, na je China, duk ba inda ban je ba dan ga inda suke maganin gargajiya. Na ce bismillah ku zo mu yi magana.